أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
A jiya mun karanta aya ta 34 a cikin Suratul Yusuf, ko kuma za mu tashi aya ta 34 cikin Suratul Yusuf. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala roƙo na hikima kuma na hankali. Yake cewa rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce wahalar duniya ita ce kurkuku wanda aka yi masa alkawarinta in bai saba wa Allah ba. Ya ce to ta fi soyuwa zuwa gare shi akan ya yi sabo na Ubangiji kuma ya ci amana. Wannan a fakaice addu'a yake yi ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya zaɓi wahalar duniya akan azabar lahira. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala duk lokacin da ɗan adam ya ɗaga hannu ya roƙe shi, alƙawarin Allah ne zai ansa maka. To sai dai kuma ansawa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa ɗan adam to tana da wato wajahi daban-daban. Ɗan adam bai isa ya faɗa wa Allah mai Allah zai marba, domin baka isa ba ai. Wanda ya isa shine Allah, shi zai faɗa maka abin da zai ba. Baka ƙaunar kanka kamar yadda Allah yake ƙaunar ka. Don da kana da ƙaunar da ya wuce ƙaunar da Allah yake ma, da ka halarci kanka. To amma baka da ita. Wanda ya halicce ka shine Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya fi kowa sanin mai dace da kai. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikima nashi sai yayi wa ɗan adam wasu tarnaƙi a rayuwa, ya kuma buɗa masa wata hanyoyi don ɗan adam ya samu kaiwa gaci, kuma ya zan bai wuce gona da iri ba. Don wuce gona da iri kan lalata shi. Kan nan kuma idan ɗan adam aka bar shi kullum a cikin tarnaƙin kuma, sai kaga ɗan adam kuma ya lalace. Sai zama rayuwar ɗan adam tana da tarnaƙi kuma tana da sarari duk a lokaci guda. Wanda ya maka wannan shine Allah. Shi yasa akwai abin da duk ko da ka so kai ba za ka iya ba, saboda yanayin halitta ka bai baka damar kai ba. Giwa takan sa hancinta ta ture bishiya saboda Allah ya ba ta ƙarfin da za ta yi haka. Kura takan ci mushi duk lalacewarsa ko da yana tsutsa. To haka ma ungulu, irin halittar da Allah ya mata tana iya juriya wannan abincin ba tare da ya mata illa ba. To amma kai kuma da kake ɗan adam ba ka iya yi, ba ka iya tura bishiya in ta riƙa, sai ka yi amfani da wata ala ko ka nemi taimakon al'umma. Sannan ba ka iya cin abinci sai yana da wasu irin sinadaran da za su iya taimaka maka. Idan ka ci abin da kura take ci sai ka mutu. Ita kuma in ta ci sai ta yi wa Allah godiya, ta samu rayuwa a wannan ranar, sai kuma Allah ya kai ta na gobe. To shi ɗan adam baya gaya wa Allah mai zai mar, amma kuma kana da kwaɗayi sai ka roƙa. Mutum zai mamaki, Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam roƙon Allah yake kauda masa abin da Allah ya haramta masa. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala in ka fahimce shi shine abin da Allah ya umarce ka da shi kana roƙon Allah ne ya taimaka maka a kansa. Kan nan abin da Allah ya hane ka a kansa za ka kuma roƙon Allah ya raba ka da shi. To wannan shi ne cika ta mutum. Kai kullum kana roƙon Ubangiji ne ya samar maka da alherin da ya ce ka nema, kan nan kuma ya kauda maka sharrin da ya ce ka kawar. Wannan shi ne ɗan adam. Shi yasa ɗan adam ba a so ya rayu babu addu'a a tare da shi. Kullum kana cikin addu'a. Idan kana zaune addu'a kake, kana kwance addu'a kake, kafin ka kwanta addu'a za ka yi, idan kana tafiya za ka yi addu'a. Shi yasa idan mutum ya duba rayuwar ɗan adam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora masa yin addu'o'i na kowane gaba ta rayuwarsa.
Kana tashi daga bacci me za ka yi? Addu'a za ka yi. In za ka ci abinci za ka yi addu'a. In za ka yi alwala sai ka roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya taimaka maka. Dan za ka yi alwala za ka ce bismillah, shine za ka yi alwala da sunan Allah tabaraka wa ta'ala, kana buƙatar wannan. Idan za ka shiga ban ɗaki za ka yi addu'a, ka fito ka yi addu'a. Lokacin da kake so ka fita daga gidanka akwai addu'a. Kana kan tafiya addu'a, yayin dawowa sai ka yi addu'a. Haka dukkanin gaɓar rayuwarka cikin addu'a kake. Ka san me yasa? Ɗan adam baya rabuwa da ɗaga hannu ya ce Allah ba ni. Baka tunƙaho don Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta ma kaza, da haka kawai kai dole a taimaka maka. A'a, idan da Allah ya so shi dan bai isa ya lalace ba. To shi sa kai kuma kullum roƙon Allah kake. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce rabbi sijinu ahabbu ilayya, ya ce wallahi wannan kurkuku Allah na fi santa, mimma ya da'una ni ilaihi, fiye da abin da suke kira na zuwa gare shi. Dan abin da suke kira zuwa gare shi saban Allah ne, shine ya sadu da wata mace, duk da ya samu dama, amma kuma laula an ra'a me burhana rabbihi, abin da ya hana shi shine Allah ya hana. Domin babu wanda bai da damar zunubi. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Idan ka kalli dan adam muna da damar zunubi, amma me yake hana mu zunubin? Saboda Allah ya hana. Wani lokacin zaka ji kana sha'awar abin amma Allah ya hana. Daga lokacin da ka yarda Allah ya hana, kuma ka yarda Allah nan da ya hana yana nan, kuma Allah nan da ya hana ba labari kawai ake baka ba, akwai shi. Kuma duk siffofin da aka faɗa na Allah tabbatattu ne, ba ya koyayyu ba ne. Yana da siffofi na kamala, Allah ba shi da siffa ta naƙasu, kuma shi ya ce kar kai kaza. Wannan ya ishe ka hujja da dalili. Shi sa daga lokacin da ka zo za ka aikata zunubi, in Allah ya ce bari sai ka bari. Kamar inda ake yaban Umar ɗan Khaddabi, aka ce wa kafan inda amrillahi, idan Allah ya umarce shi yi kaza sai ya tsaya a nan. Idan Allah ya ce bari, wallahi sai ya bari. Idan ana karanta masa ayoyin Alƙur'ani nan take yana yin aiki da su. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya bar babban abu, kuma duk wanda ya bar wannan abin akwai lada babba, kuma akwai wata daraja ranar tashin alkiyama. Ku gane ba darajar da ta kai annabtaka, shi annabin Allah ne. A cikin annabtakan kuma a ce kai manzo ne. Annabi Yusuf manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, da dukkanin annabawan Allah tsira da amince da tabbata a gare su. To idan muka ɗauko waɗannan abubuwan muka kalle su, sai mu ce waɗannan mutanen su yi wa Allah godiya, kuma sun yi wa Allah godiya. Su ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ce suna cikin rafiqil a'ala. Su ne waɗanda manzon Allah sallama kafin ya bar duniya ya ce fir rafiqil a'ala. Fata da kwaɗayi yana cikin waɗannan mutanen. Annabawa su ne waɗanda Allah ya wa ni'ima a duniya kuma ya masa ni'ima a lahira. Duk da wannan darajar ta annabtaka, akwai darajar da yake nema. Manzala yake cewar akwai mutane guda bakwai da Allah zai musu inuwa da inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Ran da al'umma za su shiga cikin araki gumi, za ka ji an ce wani guminsa iya gwiwa, wani iya kafa, wani gumi ya kai makirci, wani gumi ya haɗe shi har bakinsa. Kar ka ɗauka gumin wani ne, gumin ka ne, saboda bala'i da tashin hankali na wannan ranar. To ɗan adam ya zo ya ga wannan gumin, ga gumi ana cikinta saboda zafi da bala'i, fushin Allah ya tsananta, wasu bayan Allah kuma suna cikin inuwa. To ita kuma inuwar Allah ka san tafi kowace irin inuwa daɗi. Ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yana so ya zama daga cikin waɗannan mutanen. Mu ma za mu iya shiga cikin wani ɓangare a wannan, amma darajar mu bata kai irin na Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba. Daga ciki manzon Allah ya ambaci mutumin da mata kyakkyawa mai daraja da mutunci ta gayyace shi zuwa ga ya sadu da ita, ya ce ina tsoron Allah. Daga lokacin da ka iya wannan, In aka zo aka ce da kai macen da ta isa, shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, ai matar ma bawa ne shi a gidanta, kusan a ce bawanta. Ga mulki tana da shi a hannu, ba irin mulki ne yanzu ba, na da na gasken wanda ba constitution ba ne baka shi. Al'ummar kai ka ce bautar ka suke. Mulki ne na gaske, in kaga ka rabu da shi mutuwa kai. To irin wannan matar da irin wannan ƙarfin da irin wannan damar da take da shi, ta zo mai ta rufe dukkanin ƙofofi, wa gallaqatil abwab, ta rufe duk wani ƙofofi, wa qalat mai haitalak, ta ce ka zo ai. Ya ce ma'azallah, ina neman tsarin Allah. Daraja ce. Ya shiga cikin wa'annan saba wa'anda yake zilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa mai zillahu. Mutanen nan guda bakwai wa'anda Allah zai musu inuwar da ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Maryama ai ba ma neman ta aka yi ba. Mala'ika Jibril ne zo yake ce fata Masar laha basharan mai sawiya, ya zo mata a matsayin mutum daidai. Baka taba ganin mutum daidai ba, to wannan daidai ne. Haka mala'ika Jibril ya zo gurinta, me take cewa ita ma?
أعوذ بالرحمن.
Maryama, inni a'udhu birrahmani minka in kunta me taqiya. Ta ce wallahi ba ta yi. Ya ce a ba wannan ba ne ya kawo ni, ba wannan mazancin ba ne. Abinda na zo miki ni ɗan saƙo ne daga wajen ubangijinki domin in yi miki kyauta na gulaman, na wani yaro tsarkakakke mai hankali mai fikira. Baiwa ce. Cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ba mu labarin ashabul gari, wasu mutane da suke cikin kogo. Dare ne ya kai su, bacci ya kama su, suka ce su shiga cikin kogo. Sun shiga cikin kogon kawai sai dutse ya gangaro sai ya rufe kogon. In kai ihu ba mai ji a waje, babu wanda yake wucewa ya san akwai mutane a ciki. Ciki ba abinci, babu abin sha, babu komai, su uku ne. Suka kalli kansu suka ce to yau imani zai tabbata, domin a yau dai baka ihu a ɗauka. Idan ma kana da handset, za ka iya cewa kana da handset ɗin zamanin nan ne, to ba sabis, baka ihu a ji. To amma akwai kuma wanda yake jinka, shi ne Allah. Suka koma da al'amarinsa zuwa ga Allah, suka ce to kowane ɗan adam a cikinsu ya roƙi Allah da wani aikinsa wanda ya sani ya yi don Allah. To daga cikinsu akwai wanda ya kawo irin wannan zancen, ya ce ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ga wata mata da nake da sha'awa, ‘yar ɗan uwana ce, nake da sha'awar ta sosai, kuma duk yadda zai yi neme ta yayi. Ya ce sai da aka zo wata gaba, fari ya afka kansu, talauci ya musu katutu, suka zo suke neman rayuwa. Ta zo gurinsa tana nema a ɗan ba ta ɗan wani abu ta samu abin da ta ci. Ya ce lokaci ya yi, dama ya jima na nema, in tana so ya zo ya sadu da ita, ta ba ya ba ta abin da take buƙata. Ta ce shi ya gama shirinsa na ɗan adam a matsayin mutum da namiji, hankali ya tashi, babu abin da yake idanunsa sai dai ya aikata wannan alfashar. Ta ce ka ji tsoron Allah. Wannan kalmar ya ce wallahi miƙewa ne na haƙura, in abin da ne don Allah ne, Allah ka yaye mana. Sai ga ƙofar ta buɗe, to ba ta gama buɗewa gaba ɗaya ba. To waɗannan na daga cikin abin da za mu cire ko Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya fuskanta, amma duk da haka ya roƙi Allah ya taimaka masa ne a kai. Kuma yanzu gashi akwai tahadidi, prison ko kuma wancan. Ya roƙi Allah, mai Allah ya ce fastajaba lahu rabbuhu.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Allah ke cewa fastajaba lahu rabbuhu, ubangijinsa yanzu ya ansa masa. Kenan abin da ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ansa masa. Me ya roƙi Allah? Allah kada ya jarabe shi da wannan bala'i da tashin hankali. Ya Allah, da dai ya aikata wannan zinan gare ya shiga cikin prison. Sai me? Duniya ce fa. Daga lokacin da aka ce kana cikin prison, kana cikin prison. Shi yasa aka ce za ka ga mutane da dama a cikin prison. Akwai wanda laifi ya aka kai shi, Kenan an kai shi prison ne akan adalci, wani kuma an kai shi prison akan an zalunce shi, wani kuma an kai shi prison akan ana tsoro na nashi saboda karo wata fitina ta auku, wani an kai shi prison ne akan rashin sani, wani kuma Allah kaɗai ne ya san dalilin kawo shi gurin. To shi sa lokacin za a ga al'umma guda a guri guda kuma an yi musu tambari iri guda, bai nuna cewa gurin Allah dukkanin tambarinsu iri ɗaya ba ne. Allah kaɗai ne ya san abin da ya kawo kowa a cikin shi yasa yi wa mutane kuɗin goro rashin fahimtar rayuwa ce. In ka ga mutane, kai dai ka kalli mutane kawai. Fastajaba lahu rabbuhu, ubangijinsa ya ansa masa, domin Allah mai ansa addu'a ne. Idan ka roƙi Allah zai ansa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijin ku ya ce ku roƙe ni, ni zan ansa muku. Haka ya faɗa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'awata da'i idza da'an. Idan bayan ka suka tambaye ka game da ni, Allah ne yake faɗa yake cewa to ka gaya musu ina kusa. Bai ma ce ka gaya musu ba, ya ce ina kusa. Kuma me nake yi? Ujibu da'awata da'i idza da'a, ina ansa addu'ar mai addu'a ne lokacin da ya kiraye ni. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala da kansa yake mana nuni akan muhimmanci na addu'a, na a fito a roƙe shi. Yace a zo a roƙe ni, ku tambaye ni, ku faɗi abin da kuke buƙata in baku. Wannan shine Allah. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala la ta'khudhuhu sinatun me wala nawm, baya gyangyaɗi kuma baya bacci. Kada ka zo ka ce yanzu ka roƙi Allah wala Allah lokacin yana bacci. Allah baya bacci. Kullu yawmin huwa me fi sha'anin, duk wani lokaci Allah na cikin sha'aninsa. Babu wata rana da take kubcewa Ubangiji, babu wata lahaza ta rayuwa da wanda ba ta rayuwa da take kubcewa Allah. Idan ka roƙi Allah yana jin ka, yana jin duk duniya roƙon kowa kuma akan daidai. Shi ta duk yawan duniya, duk yawan halittu da suke duniya, da wanda suke duniya da wanda suke ko'ina, suna yin maganganu kuma suna kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah na jin kowa akan daidai ba tare da maganar wancan da buƙatar wancan an samu cakuduwa ba wurin Allah. Dan adam ne kawai Allah yake cewa ba a sanya masa min qalbayni fi jawfihi ba. Dan adam zuciyarsa ba ta ɗaukar ƙirji, ba ta ɗaukar me zakata guda biyu a kirjinsa, ɗaya ne kawai yake yi. Amma Allah komai yana yi kuma yana jin shi akan daidai. Kuma Allah yana farin ciki in ka ce yi min. Shi sa shi Allah Tabaraka wa ta'ala roƙonsa bauta ne. Idan ka ƙi ɗaga hannu ka ce Allah ba ni, sai aka fassara maka bayani akan, aka ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke girman kai suke kallon ba za su fito su roƙe ni ba, sai da khuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama cikin kaskanci in ji Allah. To kenan abin da ake buƙata gurin ɗan adam shine kullum ya ɗaga hannu ya ce ya rabbi, Allah Ubangiji yi min, Allah zai ma. Fastajaba lahu rabbuhu, annabin Allah ne ya roƙi Ubangiji, Allah ya ansa masa. Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam da annabi Isma'ila, Allah ne ya umarce su ya ce su gina Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min al-bayt wa Isma'il, mai suka ce?
ربنا تقبل منا.
Rabbana taqabbal minna. Shi suka Allah ya ansa musu. Shi Allah shi kullun ka ce da ya ansa ma. Duk abin da kai sai ka ce Allah ka biya. Idan kai sallah ka ce ga sallah na, ya Allah ka ansa min ita. Na yi azumi, ya Allah ka ansa mu. Na yi kyauta, wannan kyautar na yi ta don Allah ne, Allah ka ansa mu. Domin shi Allah ba a mar dole. Shi Allah la yus'alu amma yaf'al wa hum me yus'alun. Ba a tambayar Allah dan me yasa kai kaza, sai dai kai a tambaye ka. Shi Allah ba abin da ake tambayarsa. Ba ka tambayar Allah ka ce dan me yasa yayi kaza, ba ka tambayar Allah ka ce dan me yasa bai kaza ba. Duk lokacin da kai aikin alheri ka ce Allah ka karɓa mu. Kullum ka ce Allah karɓa mu. Ba a so ɗan adam yayi nisa da roƙon Ubangiji. Kullum kana kusa da roƙon Ubangiji a matsayin ka na ɗan adam. Ga ka ga ka kullum cewa kake Allah ka yi min. Amma mutum in kai masa haka haushin ka zai ji, labarin ka zai rinƙa yi, ya ce kai kwaɗayayye ne, kai ka cika kaza. Amma shi Allah duk lokacin da kake wannan, shi kuma kusantar da kai yake tare da shi. To shi sa ƙofofin Allah a buɗe suke ga al'umma su ɗaga hannu su ce a basu. Amma ƙofofin al'umma mafi ya akasari a rufe suke, sai in ka ƙwanƙwasa a buɗe, in an ga dama.
Kuma za a iya baka ma, an ce la tutbi'u sadaqatukum bil manni wal adha. Akwai wanda zai baka kuma ya biyo ta da me? Da cutarwa da kuma goshi. Amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala idan ka roƙe shi ka ce ya baka, in ya baka kuma Allah yana farin ciki da roƙon da kai masa, kuma yana farin ciki da abin da ya same ka. Kuma Allah na buƙatar kullum ka fito ka ce a baka. Shi yasa Allah magiya ake mar, magiya ake mar. In za ka roƙi Allah ka taɓa sa magiya, ka kuma kawo dalilai. Ba ana so ya kaba roƙa Allah ba ne kawai kamar dai kawai in za a ma ama, a'a, ba wa Allah haka. Ka ce Allah ka min kaza, ka dai min kaza, ga kuma buƙatu na Allah ka sani. Ka ga yanzu shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yake cewa illa tasrif anni kaida hun, ya ce asbu ilaihinna. Allah, matsalar wannan kaidin mata in baka kauda min shi ba, ga bala'in da zan afka ya Allah, wa akum minal jahilina, kuma zan kasance cikin mutane jahilai. Allah ga dalili. Da haka lokacin da kake addu'a kullum ka rinka kawo dalilai, duk da Allah ya fi ka sanin dalili, ka ɓata lokaci ka faɗa shi ma ibada ne. Fastajaba lahu rabbuhu, ubangijinsa da ya ansa masa, fasarafa anhu kaidahunna, sai ya kauda musu kaidunsu ta hanyar da kai baka iya, ba za ka iya saninta ba, domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala hanyoyinsa daban-daban ne Allah. Shi yasa hanyar da Allah yake kauda maka bala'i ba shine hanyar da kai kwakwalwarka take baka cewa za a kauda maka bala'i ba. Shi yanzu Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam za a kauda masa bala'in mata ne, amma ina aka fara tura shi? Prison zai shiga. Kuma wannan prison din an sa addu'a ce, duk da ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya, cewar prison din ya fi soyuwa zuwa gare ni, amma Annabi Yusuf ba yana addu'ar Allah ya sanya shi a cikin me prison ba ne, yana gaya wa Allah zaɓinsa in aka ba shi abubuwan nan guda biyu, da ya saba Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma ya shiga cikin prison, ya zaɓi ya shiga cikin prison da ya saban Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma Allah Maɗaukakin sarki cikin yanda yake al'amarinsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, kaga sai kasance sai aka ce ga ta inda shi zai bi ɗin prison za shi. Ina fata an fahimta. Ka bar shi kawai, ba sai ka dame ni ba. Mutane da suke ta damuna sai na sa na fi jin daɗi a haka. Ina fata an fahimta. Ce prison zaka, kuma prison ɗin ya tafi. Yanzu Allah ya fi son ka fiye da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Ka fi Annabi Yusuf alaihi salatu daraja. Waye babanka? Kaga ko a nan gurin mutum ya ce da kai ka san waye babana? Yanzu in Annabi Yusuf ya tashi yin kuri, akwai wanda ya kai shi kuri tsakani da Allah ma bai taɓa yi ba. Zai ce da kai shi fa babansa Annabi Yaquba ne. Kai waye babanka? Kuma baban babansa Annabi Ishaqa ne. Kai waye kakanka? Baban kakansa Annabi Ibrahima ne alaihi salatu wasalam. Kai kuma waye ya haifi kakanka? Kake ne idan kuri ne da kuma ji da ni wane ne, waye kai Annabi Yusufu? Amma Allah ya ce prison za ka tafi. Shi sa kada ka ɗauki darajarka ka zo ka ɗauka wai saboda kai kaza ne Allah ba zai ba komai ba, baka isa ba. Shi Allah al'amarinsa sai shi. Kai dai abin da ya kamata ka lura a rayuwarka shi ne, ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ka sa duk cikin al'amarin da na shiga in wanye mai lafiya, kuma kada a yi tashin alƙiyama in shiga wutar jahannama. Allah ce fasarafa anhu kai da hunna, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke musu kaidansa. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, innahu huwa sami'ul alim. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine as-sami', shine wanda yake da ji. Ji ba irin naka ba. Na mana bayani a baya irin jin Allah. Duk duniya ana magana, Allah na jin kowa akan daidai, kuma yana jin wannan, yana jin wancan, yana jin wanda yake America, yana jin wanda yake Europe, yana jin wanda yake Asia, yana jin wanda ya tafi duniya wata, yana tafi wanda ya tafi duniya ƙasa. Duk inda ka je Allah na jin ku, kuma yana jin tururuwai, yana jin tsuntsaye, yana jin kifaye, yana jin dabbobi, yana jin halittun da ya halitta wanda ba mu san su ba. Da Allah ke cewa ya khuluqu ma la ta'lamun, Allah ya halicci abin da ba ku sani ba, yana jin komai kuma akan daidai. Kuma shi Allah alimun bi zati sudur, ba kawai abin da ka furta ba, hatta zuciyarka Allah ya santa, kuma ya san na kowa, domin sunan Allah Allah. Shi yasa Allah ya cancanci kirari. In za ka yi addu'a ka yi karatun Fatiha, Domin Fatiha ta ƙunshi yi wa Allah kirari. Innahu, domin shi Allah, huwa sami, shi ne wanda yake mai dukkanin ji, kuma al'alim, wanda yake da dukkanin ilimi. Shi ilimin Allah ba irin namu ba ne. Mu iliminmu ɗan kaɗan ne ai. Allah da kansa yake cewa ma utitu min al-ilmi illa mai qalil.
إلا قليلا.
Yace abin da aka baku na ilimi ɗan ƙanƙani ne. Shi aka ce kuma a duniyar ba kowa ba ne, wa fawqa kulli dhi ilmin mai alim. Kuma duk ilimin ka akwai wanda ya fi ka a duniyar. Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ce yana ganin ya fi kowa ilimi, sai aka ce a to bari a nuna maka wani abu. Annabin Allah ne, sai aka ce ka je ka yi tafiya, zaka je gurin Khidr. Ba da ilimi ba ne, ka je ka gani. Amma daraja daban, Allah ya ɗaukaka ka ya baka daraja, ga kuma wancan ka je ka neme shi. Kun sanya ake samun Khidr ɗin? Tun a nan wani ilimi ne daban. Shi fa iliminsa za a ɗauki kifi a je a cita a cikin abin nan, a yi tafiya a cikin ruwa. Idan kifin ya ɓata aka neme shi aka rasa, to sai a dawo baya kafin a samu gidan. Kun ga tun daga wani ilimi ya me ya faru. Duk ɗan adam gaba kake zuwa ka same shi, shi kuma in aka je gaba ba a samun sa, sai wani abu ya faru sai ka dawo baya sai ka same shi. To kuma haka Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya bi shi, yana annabin Allah, ya ga wasu irin ilimin muka wanda bai taɓa jinsa a rayuwarsa ba. To shi kuma ilimi na Allah Tabaraka wa ta'ala ai komai ne. Allah da kansa yake faɗa mana, yake cewa da a ce duk abin da ke cikin ƙasai min shajaratin aqlamun, a ce duk bishiyar da take duniya za a mai da su alƙalama. Wal bahru yamudduhu, kuma a zo a ce tekun duniya kaf zai zama shine tawada ta wannan mai alƙalama. Min ba'dihi sab'ata abhurin, kuma a ce bayan wannan tekunan da muke da shi guda bakwai, kuma akwai wasu tekunan guda bakwai kuma Allah ya haɗa mana su kaf, ya ce a dinka yin rubutu ma na fidat kalimatin lahi, kalmar Allah ba ta ƙare ba. Amma kai da yanzu aka ɗauko biro za a rubuta komai naka. Yanzu aka ce ka ba da labarin tarihinka, idan ka fara yi ɗan ƙanƙanin lokaci sai a ce waya mai ka ƙara, sai kai shuru. Sai a ce to bismillah ƙara, sai kai shuru. To shi kuma Allah kalmominsa ba su ƙarewa. Wannan shine rabbul alamina, da iliminsa ƙarshe ne. Shi iliminsa kowane irin ilimi Allah ke da shi, ilimin babu, ilimin akwai, ilimin komai. Shi yasa in zaka kira Allah al'alim ne Allah, sai ka kawo al-istighraqiya. Imam Sa'adi na cewa wa al-tufidul kulli fil umumi ko fil jam'i wal ifradi kal alimi. Sai an shigar da wannan al din dan ai istigraqin dukkanin ma'anar ilimi, sai a ce da Allah al-alim. Duk abin da muke nan yana sani ai, ya san rayuwarka, ya san mutuwarka. Shi yasa ke cewa huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al-ardi wa iz antum ajinnatun fi buduni ummahatikum fala tuzakku anfusakum. Allah ce ya san ku ai, ya san ku lokacin da ya kirkire ku daga ƙasa ba turbaya. Allah ya ce ya san ku, kai da baka san kanka ba. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mai mazkura. Akwai lokacin da kai ba abin ambato ba ne. Allah ya ce ya san ka. Alƙalamin da ya rubuta maƙadirar khalqi ba wa ya halicci alƙalamin, Allah ne ya halicci alƙalamin. Ya ce ka rubuta komai, ya kuma rubuta akan iko na Allah. Shi yasa ilimin Allah ƙarshe ne, kai ƙarshen ma bai da ƙarshe. To idan ko haka ne, yanzu Allah zai faɗa maka abu alƙur'ani kan nan ka zaɓi naka, ka je kai tunani. Allah da ke da wannan ilimin ya saukar da alƙur'ani ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kuma ce manzan Allah ya mana bayanin alƙur'anin, ya umarci mumune su yi riko da alƙur'anin, su yi aiki da abin da ke cikin alƙur'anin. Allah ya faɗa mana abu da kalmarsa shi, kana ɗan adam ya zaɓi wani abu sabanin alƙur'ani ya ɗauka zai tsira. To ban san kai wani ilimi kake tunƙaho da shi ba da har za ka iya yadda kalma ta Allah Tabaraka wa ta'ala ka ɗauko taka, kuma takan ma halittar ta akai, shi kuma kalmomin Allah kuma siffarsa ce. Allah ya sa mu gane. Allah yake cewa summa badalahum.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
To yanzu kun ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi addu'a, Kuma Allah ya ansa masa addu'arsa. Abin da dai baya so ya faɗa shine ya aikata mai zina, ya ci amanar mai gidansa, ya ci amanar al'ummar da suka kyautata masa, ya ɓata kansa, baya so ya yi. Ya nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala a kai, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaza masa shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Matar ta yi tahdidi, ta ci wallahi idan bai yi kaza ba za ta bar kaza. Ko ba ka ta fara ba? Sai aka sa shi a prison. Sai an sa shi a prison. Sai ya ce prison ɗin ta fi soyuwa zuwa gare shi. Abin nan da take so ya yi na zina ba zai ba. Sun ba badalahu. Sai ya bayyana gare su mutanen garin Misra da shugabanni da kowa da kowa. Domin yanzu asiri ya fara tonuwa. Yau da can Annabi Yusuf ne alaihi salatu wassalam da wannan mata da shi mai gidansa da kuma wani ɗan uwanta. Yanzu gashi an shigar da niswa min ahalin Madina, su ma sun zo sun shaida. Ta zo ce fa zalikunna ladhi lumtunna ni me fihi, ga abin da kuke zargi na akai na Annabi Yusuf, na neme shi din. Wala qarrawatuhu an nafsihi fasta'asam, ta ce na nemar, na nemi in yi fasadin da shi, na nemi in yi da shi kuma ya ƙi ji, kuma yanzu sai ya yi, in bai ba kuma sai ya shiga prison. Matan suka nuna ƙwarai da gaske suna da gaskiya a irinsu. Shi kuma ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yanzu za a riƙa samu yalwa ta labari, kuma suna so su kare labarin. Sun mabadalahu, wannan dai abin da ya faru sai ya bayyana gare su. Min ba'di ma ra'awul hayat, bayan sun ga dukkanin dala'il, hujjoji, dalilai, ayoyi da take nuni akan bara'a ta Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam ta bayyana. Wace irin bara'a? Duk zargin da ake wa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, dalilai sun tabbatar ba haka ba ne. Na farko, wa shahida shahidun min ahliha, wanda ya tabbatar ya kawo hujjoji. Na biyu, sai gashi da kanta ta buɗe mai bakinta ta ce wala qad rawattuhu an nafsihi, na nema, ni na neme shi gaskiya, kuma fasta asar da na neme shi ya ƙi yarda yi, shi ne matsala ta da shi. Ta faɗa kuma ba gaban ita kaɗai ba, gaban al'umma mata. Ta tabbata, ta tabbata Annabi Yusuf alaihi salatu wasallam bai aikata laifi ba. Shi yasa daga lokacin da Alƙur'ani, wanda shine mafi daɗin zance, mafi gasken zance, ya fito ya ce wane bai yi abu ba, bai yi ba. Ƙur'ani ya ce Aisha ba ta yi zina ba, ba ta yi ba. Idan kuma ka zarge ta da wani abu bayan wannan, to kuma kai ne za ka kawo magana ka da kake tunanin ta fita Allah an kana da ita. To ma Allah ya ce a'a ba ta yi ba, shikenan. Shi kuma magana Allah Tabaraka wa ta'ala ita ce mafi ƙoƙuwar zance, in dai ka yarda da Allah kuma ka yarda da Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fito mana ƙarara ya nuna Annabi Yusuf bai ba. Su ma yanzu gashi sun ga al'ayat, sun ga dalilai wanda ya tabbatar da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam zargin fa da ake masa ƙarya ne, bai aikata wannan abin ba. Amma yanzu akwai matsala. Matsala mata sun fitinu da shi. Kowace mace cikin waɗannan mutanen tana so ta samu dama kan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Ita wannan matar ta riga ta sha alwashin sai fa an yi, ko kuma a duk abin da zai faru ya faru. Sauran matan waɗanda ba su ma ga Annabi Yusuf ba, wala Allah labari zai zo gare su, su ma sha'awar zai kama su. Annabi Yusuf bai laifin komai ba, amma kuma ga wani abu, ga labari ya yaɗu, amma sababin komai wanda yake shine sababin a kansa zancen ya tashi shine Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, sai suke kallon ya kamata su kawar da wannan sababin, shine Annabi Yusuf a jefa cikin prison. In aka jefa ya cikin prison, labarin zai mutu, ya zama ba a da wannan zancen kwata-kwata. Wannan wani ƙaunin malaman kenan. Wasu ƙaunin kuma suna kallon ita ce ta ƙunsa, ta haɗa-haɗanta, ta yi wa mijinta ƙarya. Ina fata an fahimta, ta nuna wasu zantuttuka, kuma mijin daga baya ya zo ya yarda. Kun san tsakanin miji da mata, aka ɗauki Annabi Yusuf aka jefa a cikin prison. Amma dukkanin waɗannan zancen gaskata zancen Allah ne, kuma da cikawa Annabi Yusuf alkawarinsa da ya ɗauka, da kuma cika masa burinsa. Don menene burinsa? Rabbi sijinu ahabbu me Ilayhi mimma yad'unani ilayhi. Prison din ya fi soyuwa zuwa gare ni fiye da abin da suke gayyata na zuwa gare shi. Yau Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya shiga cikin prison kuma ya samu tsira. Domin a prison mace ba za ma ta zo gurin ba. A prison wannan bala'in ya kau. A prison hankalinsa ya kwanta. Duk da akwai wahalhalu na prison, amma ba su kai azabar lahira ba. Ba ma za a auna su ba. To annabin Allah Tabaraka wa ta'ala ya san me ake kira azabar Allah. Manzo Allah na ce da al'ummarsa, mu kenan, yana cewa da kun san abin da na sani, la dahiktum qalila wala bakaitum kasira. Da kun san abin da na sani, da kun yi dariya kaɗan a duniya, wala bakaitum kasira, da kuma kun yi kuka da yawa, amma ba ku san abin da na sani ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an nuna masa wuta ya ganta, an nuna masa aljanna, ya ce ittala'atu ala nar, na je na tsinkayo na ga wutar. Da haka ya ga bala'in da ke cikinta. Ya yi mafarki, mafarkin manzon Allah gaskiya ne, ya faɗa mana irin bala'i da fitintunu da suke cikin wutar jahannama. Da haka duk annabin Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da kai baka sani. To shi sa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya san abin da baku sani ba, ya zaɓi prison ɗin, ya shiga cikin prison ɗin. Amma ba a kawo mutum prison a ce bai laifi ba. Yanzu an kawo shi prison ne a matsayin yayi laifi, amma mai laifi ne ba mai laifi ba ne a wurin Allah. Su a wurinsu an kawo mai laifi, shi kuma ya samu sauƙi daga wannan bala'in, a wurin Allah kuma bai aikata laifin komai ba. Shi yasa nake ce da ku, duk lokacin da kaga al'umma cikin bala'i, kar ka ɗauka wai gaba ɗaya za ka musu kuɗin goro. Wallahi wani bai san hawa bai san sauka ba. Kai dai ka roƙi Allah, Allah ya ɗauke maka fitina da bala'i, kuma Allah ya sa ka da Allah kada ya sa ka taka sawun ɓarawo. Wani bai yi laifin komai ba, amma na cikin prison. Wani za ka ga har ya yi laifin da za a harbe shi, wallahi bai yi laifin ba, amma wala Allah ya kasa kare kansa, ko ya shiga cikin wasu irin kunci na wato ainihin wani irin dabaibayi na laifi wanda ba zai iya fito da kansa ba. Dalilai na shari'a suna nuni zuwa gare shi, shi kuma ba shi da dalilin shari'a da zai bayar ta fito da shi, amma har ga Allah bai laifin komai ba, yana ji yana gani za a jefa a cikin bala'i. Shi sa duk da ka fito ka roki Allah fa Allah ya kare ka. Addu'ar da ake inna a fito daga gida malamai a yi ta, domin irin waɗannan fitintunin Allah ya yi maka su. Shi yasa nake faɗa muku, wani ya shiga cikin prison akan adalci a kamar wani kuma wallahi zaluntarsa aka, wani tsoronsa ake ji sai a ce bari a ɓoye shi, wani kuma Allah kaɗai ne ya san me ya faru. Allah mana jagoranci. Summa badalahum min ba'di ma ra'awul ayat, kan nan sai ya bayyana gare su bayan sun ga ayoyi, dalilai da suka nuna bara'a ta shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, suka ce la yasjununnahu hatta hin, lalle sai sun sanya ya cikin prison har zuwa wani lokaci da magana za ta mutu, ya zama an daina wannan mai zancen. Da haka Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam shi aka shiga da shi cikin prison. Na faɗa muku ba irin prison ɗin zamanin nan ba ne, prison ne irin na me na da, wanda yake akwai wahala da kunci a cikinta. Mutum ya ɗauko rayuwar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, yanzu prison kusan guda biyu ya shiga. Ya shiga prison na cikin rijiya, aka ciro shi aka sai da shi a matsayin bawa, ya samu yalwa ta rayuwa, yanzu gashi an kuma ɗaukarsa an mai da shi prison. Kuma duk kada ku manta fa ya gaya babansa, inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum lime sajidin. Yace na ga tauraro guda 11, na ga rana da wata, na ga dukkanin suna min sujada. Babansa ya ce la taqasu ru'yaka ala ikhwatik fa yakidu laka kaida. Mafarkin nan da kai kada ka ba ƴan uwanka, za su ma kaidi. Kai babban mutum ne, kai wani mutum ne mai daraja, alheri zai same ka nan gaba. Yanzu hanyar alherin ake bi. Hanyar alheri ba total take ba. Hanyar alheri ba total take ba. Daga lokacin da ka ɗauka wai kawai za ka ɗora hannayenka kan ƙirjinka, wai kawai alheri ya rinka zubo maka, malam baka fahimci Allah ba. Malam akwai wahalhalu a cikinta.
Ku duba daga yarantarsa yake shan wahala don ya kai ga wani alheri. Allah ya rubuta a Misira a nan ne zai zama minista, kuma ministan na kuɗi. Zai zama babban mutum a cikin garin Misira, amma ya aka ya kai Misira? A bawa ya tafi Misira. Kuma cin abin baƙin ciki, ‘yan uwansa ne suka sai da shi. Malamai da ciwo suka yi ƙoƙari su halaka shi, suka sai da shi, aka tura shi nan. Ga fitinan mace, yanzu duk ya gama komai, bai yi laifin ko ba, aka ɗauke shi aka jefa cikin prison. Kuma duk waɗannan da kuke kallo hanya ce ta alheri. Shi yasa aka ce idan ka bi hanyoyin da mutane na gari suka bi, sai ka taka ƙayar da suka taka. Wannan ƙayar da suka taka sai ka taka ta. Duhun da suka shiga sai ka shiga. Ƙaiƙayin da suka samu a jiki sai ka samu, domin ita ce abin da take wannan hanyar. Ita kuma hanyar nagarta ɗaya ce. Shi yasa da Allah ya tashi nuna mana hanyar da take kaiwa zuwa gare sai kira ta as-sabil ce guda ɗaya. Amma hanyoyin kwamacala a subul ne suna da yawa. Ita kuma wannan hanyar ƙwaya ɗaya ce. Shi yasa duniya da kake ta kallo baka isa ka rayu a cikinta ka kai gaci ba face ka yi walhalin da wala Allah in ka fara ba wani labari sai ya zubar da hawaye. Musamman ga matasa su gane duk wani ɗan adam da kake kallonsa ka ga yana baka sha'awa a rayuwarsa, wallahi in ka kalli rayuwarsa ka kalle shi da kyau, to ka faɗa kanka wani abu guda ɗaya cewa wannan mutumin ya yi wata gwagwarmayar da inda zai ba mu labari sai mun zubar da hawaye. Annabi Yusuf kenan alaihi salatu wassalam. Kada kuma ta annabin Allah ne, babansa annabi ne, kakansa annabi ne, kakan baban kakansa annabin Allah ne, kuma shi ya sanya mana suna musulmai. Shi ne Allah yake wa wannan jarabawar don ya kai ga gaci. To sai suka ɗauki alkawari abin da za su yi mar. Yau gashi an waye gari an sanya Annabi Yusuf alaihi salatu wasalamu a cikin firzina. Yanzu za mu ji me ya faru. Idan ɗan adam ya shiga cikin firzin, akwai abu guda biyu, ko ya fito ko ya dawama a ciki. To Annabi Yusuf zai fito daga prison? Zai dawama a ciki? Za mu ji ayoyin gaba me za su faɗa. Allah Ubangiji mana jagoranci. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, gobe kai ko? Allah ya kai mu gobe za mu tashi aya ta 36 insha Allahu, inda lake cewa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Allah ya kai mu.
Ya ce, Malam, ya halasta mai azumi ya yi brush da close up ko kuma maclean yana azumi? Na biyu ya ce, dalla wanne nafiloli ne guda 12 ake yi bayan sallolin nafila da kuma kafin su?
Salo nafila kuma ko farilla ne?
Farilla, sorry. Sallolin farilla.
To, magana yin brush mutum na azumi, abubuwan ne ina nan. Na farko dai ba a haramta maka yin asuwaki ba. Amma abin da yake a malamanmu na malikiya suka ce a samu asuwaki wanda yake mai busasshe, shi kuma ɗanye suka ce makaruhi. To amma bari in tambaye ka, ni ban yi brush ba tun asuba da na yi brush, ban yi brush ba, me ya same ni? Tsakani da Allah, me ya samu, me matsalar? Me matsalar sai ka yi brush kana azumi? Da can in baka azumin brush kake yi? Mu gaya kanmu gaskiya ma. Wato kada mu zo mu ɗauko a kanmu wasu abubuwan da zai zama kuma na ta ba mu wahalhalu. Duk mutumin da ya san ɗan Najeriya dai, mu dai, man da makilin ɗin dama shi ma ririta shi me ake, wani ma aunawa yake in zai sa ɗan auna sai a tabbatar bai da yawa. Ba da safe muke yi ba ne? Ka tashi da asuba ka yi sahur da dare, a lokacin sahur ka yi me? Ka yi brush. A lokacin da baka azumi brush ɗin kake da rana? Ina kalla ya kamata al'umma su gaya kansu gaskiya. Tambaya ce ake ta yi, brush na mai azumi, brush na mai azumi, brush na mai azumi. Idan kuma kana magana akan abin da ya danganci warin baki ne, bari in fito muku da abin a fili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa warin bakin mai azumi Ya fi turaren miski ƙanshi a wurin mala'ikun Allah. Shi azumin nan ibada shi. Da haka warin bakin da aka malam bayan da aka kawo da wani warin bakin, yunwa ce ita take kawo shi. Kana yin brush ɗin zai dawo. In ka ga kaya je da wari sai ka ci me? Abinci. To ni a nawa tunanin ya kamata tambayar nan ma a ce mun mata me? Birki. Ka ɗauki azumi ka yi haƙuri. Hatta asuwakin ka bari yi muke dai kullum. Ku bari ga lokacin buɗe baki ga kuma lokacin shan me? Ruwa. Amma kada a zo da an buɗa wani da ya samu dama da yake makilin ɗin yana da ɗan zaƙi-zaƙi, ka sa ka kuma zuwa ka kuma sawa ka kuma sawa ka kuma sawa, ka zo ka ce ai dama an ce yin brush ba laifi. Kuma kai kana abin da ni dai na ba da shawara da Allah mu aji wannan zancen gefe guda. Akwai tambayoyin da ya kamata a ce mun wuce su, da haka mu wuce su. Ban haramta muku sa brush ba, ban haramta muku yin amfani da makilin ba, amma ina ganin tambayar ya kamata mu aje ta tunda ma ba mu buƙatar yin ta ɗin. Allah mana jagoranci.
Amin. So nafilolin da ake bayan sallan farilla.
Farilla ana dama farilla na yin da muna kiran sunan rawatib, wanda mutum zai yi kafin azahar, zai yi bayan azahar, zai yi kafin la'asar. Wasu sukan yi raka'a biyu kafin magariba, bayan magariba su yi biyu, bayan sallar kafin sallar isha mutum yayi, bayan sallar isha ya raka'a biyu. Wa'annan su ne. Wasu ma sukan yi huɗu kafin azahar, huɗu bayan azahar. To duk akan yi wa'annan abi faɗa. Kan nan cikin dare kuma manzo Allah yakan yi raka'a 13 har da wuturi. Wani lokacin kuma yakan yi tara, wani lokacin akan yi raka'a guda goma nawa 11, bai dai taɓa wuce raka'a 13 ba sallallahu alaihi wasallam. Wayannan nafiloli ne wayanda yake ba akan wajibci suke ba, amma idan ka yi su akwai lada a cikin su.
Alhamdulillah. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, menene bambanci tsakanin annabi da kuma manzo?
Dukkaninsa annabawan Allah ne. Kan nan abin da wasu suka ce annabin Allah tabaraka wa ta'ala kamar annabi ne wanda ya zo ko ƙarƙashin wani manzo wanda shi bai zo da littafi nashi ba. Wasu suka ce annabi shine wanda kawai Allah ya aiko shi bai aiko shi da littafi ba. Manzo kuma aiko shi da littafi. Wasu suka ce a'a, manzo shine wanda aka aiko ya kira mutane zuwa ga shari'a bayan shi annabin Allah ne. A da can zaka zo ka samu ƙarƙashin annabi ɗaya akwai annaba, a ƙarƙashin manzo ɗaya akwai annaba da dama. Musamman lokacin Annabi Musa alaihi salatu wasalam, lokacin Banu Isra'ila akwai annaba da dama, amma ba su zo da sabon littafi ba, duk dai a taurace. Amma kuma tsakaninsu da Allah akwai wahayi. Amma kuma ba wai an aiko su ba ne da zaman karan kansu matsayin za su zo su aika wani sako da sabon littafi. Wannan shine a taƙaice, amma dukkaninsu annabawa ne. Duk manzo annabi ne. Ina fata duk wani manzo annabin Allah ne, amma wasu suka ce ba duk annabin Allah ba ne yake manzo.
Alhamdulillah. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, dan Allah menene hukuncin nafila bayan sallar la'asar da kuma bayan sallar asuba?
Manzon Allah ya hana nafila bayan sallar la'asar sallallahu alaihi wasallama. Kan bayan sallar asubahi in aka yi ba a yin nafila har sai rana ta fito. Haka manzon Allah ya ce a yi. Sai dai wasu suna kallon babu laifi idan mutum zai rana raka'ata na fajari. Akwai bayanai da hadisai da suka nuna ana iya rama ta bayan sallar asubahi, amma bayan ita babu wani abu kuma da ɗan adam zai yi sai rana ta keto.
Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, yin kirari ga Allah kafin roƙonsa, karatun Fatiha kafin yin roƙon ake yinsa ko kuma bayan yin karatu?
Kowanne za ka iya yi, za ka iya bayan ka yi, za ka iya yi kafin ka yi ɗin. Amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala ana so ka yabe shi, ka yabi Allah Tabaraka wa ta'ala, ce wallahi al-asma'ul mai husna, ka ce fa da uhu biya. Shi Allah za ka yabe shi ne, ka jinjina masa, ka yi wa annabin Allah salati, ka karanta Fatiha. Ai yabo ne da Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma jinjina masa a ciki. Kan nan ka roƙi buƙatunka shi ma cikin ƙanƙan da kai, ina fata an fahimta, da kuma kawo dalilai, kuma ka yi su filla filla. Allah na jinka. Ka ɗauki lokaci kana addu'a, ba kawai ka ce amma kaza ba ka wuce. A'a, ka tsaya ka zauna addu'a kake yi. Za ka tadda wani na addu'a har haka yake da hannunsa ko? Yawwa, haka za ka tsaya addu'ar kake da kai ka rinka yi wa Allah addu'a kamar yana gabanka. Shi ne aka tambayi manzala game da ihsani, ya ce an ta'budallaha ka annaka ne fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Tara.
Shi ma addu'a kana yi bautar Allah ne, kai kamar Allah ne yake gabanka kake masa magana. Zaka ka dinka roƙo kana magiya, kana masa kirari, kana jinjina masa.
Kana faɗin buƙatarka, kana kawo dalilan da yasa kake buƙatar wayannan duk abin da kake so Allah ya ba, da kuma bala'in da zaka afka in ba ma ba. Amma fa ka gane duk abin da kake faɗa Allah ya sani, amma ka faɗa ɗin.
Wani ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam yana ɗan da shekaru kuma yana fuskantar jarabawa har ya sa shi rashin bacci, wanda kuma dalilin ya danganci aure ne. Ya ce ya kasance kamar da ya ce baya iya bacci, kuma wannan jarabawan ya kasance ya same shi ne dalilin ƙara auren da ya yi kuma da kasuwancin shi. Shin tunda matsalolin nan sun kasa warwara, wani shawara za ka ba shi?
Wace shawara kake so in baka? Ba na so ka zo ka ɗan fara matsalarka akan ƙarin auren da kai. Ka dai aure, Allah ya sanya albarka. Ba kuma ka samun bacci, cuta tana kawo shi. Kuma idan Allah ya maka arziki, kaga kuɗi mana hana mutum bacci. Akwai wanda ya taɓa mun magana a nan gurin, ko nan ne ko ina, ina ganin a nan ne aka mun wani magana, ban san ba ko yana kusa da ni. Ce akwai wanda shi talauci ne yake hana shi bacci, haka ne? Wani kuma kuɗi ne ya hana shi me? To idan kana so kai bacci kana da arziki, sai ka dubi wanda talauci ya hana shi bacci ka bashi wani abu dan yayi me, kai ma sai Allah ya sa kai bacci. To zai taimaka maka sosai. An gane, saboda kowanne akwai abin da ya hana shi ne baccin, sai kai wannan, kai ma sai Allah ya maka wannan. To kai ne zaka duba kanka menene matsalarka, amma ba na so a ɗan fara matsala da mace, cewar mace ta hana ka me saboda dalilin ta ne ka kasa yin bacci da sauransu. Gaskiya ba na so a ɗan fara matsala akan wani. Ka dai duba inside, ka duba jikinka, duba menene yake faruwa a rayuwarka. Tunda da kanka faɗa ka ce shekarunka sun me, sun ɗaga. Idan shekaru suka ɗaga, gaskiya bacci mana ne yana raguwa, kowa ya riga sani. Shekaru sun ɗaga, bacci ya ragu, kuma gashi ka amarya, ai ba ta bari kai baccin nan da kake so. Kaga ai dole za a samu ɗan abubuwa. To wannan duk alheri ne, ka dai ci gaba da wannan, ko ka ɗauki fatawa da muka bayar a baya bayan nan, ko in kana da ɗan hali ka bayar, wani zai bacci, in Allah da kai ma za ka yi. Allah mana jagoranci.
Amin. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, in a situation whereby someone is cheating, which is 419, to his brothers in Islam, can that person enter paradise after making life difficult to those people he has been cheating? Wato tambayan shi a nan shine menene hukuncin musulmin da ya yaudari dan uwan shi na cutar da shi, wato 419? A shin wannan mutumin zai shiga aljanna bayan ya sa wannan zama cikin bakin ciki?
To kalmar da ba zan iya, abin da ba zan iya faɗa ba a duniya in ce wani zai shiga wuta ko zai shiga aljanna. Abin da na sani shine wani ya aikata zunubin da Allah zai iya sa shi a wuta, ko ya aikata zunubin da Allah zai iya sa shi a wutan, ko ya aikata laifin da Allah zai iya, alherin da Allah zai iya sa shi a aljanna. Amma dai ba ni iya cewa wani zai shiga wuta ko wani zai shiga me aljanna. Ina kallon baya cikin hurumi na, kuma ban san wannan ba gaskiya. Amma dai duk mutumin da yake 419 yana cutar mutane da zalunci, to ya sani fa gaskiya azabar Allah za ta iya afka a kansa a duniya da kuma lahirarsa. Zunubi ne babba, ka ha'inci mutane, kuma duk mutumin da ka cuta a duniya akan wata dukiyarsa, ranar tashin alkiyama sai ka biya. Ranar da za ka biya babu dirhami babu dinari, za ka biya da aikin alherin ka ne. Kenan za ka ɗauki aikin alherin ka rinka biyan su da shi. Allah kaɗai ne ya san irin yawan aikin alherin da za a ɗiba naka a ba wancan mutumin. Idan aikin alherin ka ya ƙare, sai a dinga ɗaukar aikin ka na shari. Ka cuce shi 10,000 kuma baka da aikin alheri, sai a ɗauko zunubinsa da ya yi. Ina fata an fahimta. Sai a ga ai ya taɓa shan giya kwalba 10, sai a haɗa. Ya taɓa kaza kalba kaza, sai a ya taɓa shan kaza, sai a haɗo. Ya taɓa zuwa ya haɗa da wata karuwa, Allah ya sauke, sai a duk a tattaro, sai a zo a jibga ma a kashi, ya zama firi. To kai kuma sai ka waye gari baka da zunubi, baka da alheri mai ko ɗaya. To wanda bai da alheri ko ɗaya, ranar tashin alƙiyama zai shiga aljanna? Wannan kuma ku tambayi Allah idan an kai gurin.
To, wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shine tambaya na ƙarshe. Yana tambaya ne akan wani bawan Allah ne ya tambaya, ya ce a gaya matar shi in har ta fita ta je wuri kaza, to bakin aurenta ya sake ta.
Kuma ko da ya ba da saƙon nan ta riga ta fita.
Kada ma ya ƙarasa magana. Kada ma ya ƙarasa magana.
Amma maganar
Ai ba sai ya ƙarasa ta ba. Abin da yake faruwa shine ai daga lokacin da ka ce matarka in ta yi kaza a bakin aurenta, malam, kawai ka bata takarda a wuce gurin. Dan sai ta yi.
Amma yanzu Yanzu bayan A'a, Bayan ta yi din, bayan ta yi, ita matan ba gaya mata ga saƙon mijin ba, shi kuma ba gaya mishi cewa ba gaya ma matan ba, har ta dawo, me hukuncin auren su?
Ai sai ta yi ne, malam. Mijin bai kai, saƙon bai kai gare ta ba.
Bai kai gare ta ba.
To shikenan, ba a yi ba.
Kenan.
Tunda sako bai kai gare ta ba, ba a yi ba. Amma in dai har ka faɗa matarka ka ci wai in ta yi kaza ta sauku, wallahi ta sauku, sai ta yi. Kowa ya sani, duk da cewa akwai maganganu kan talaqu ta'liq yana yi wa ko ba yi wa, kamar su Ibnu Hazm cikin Muhalla suna kallon babu talaqu ta'liq ko a wurin su in ka ce in kin yi kaza kin sauku, ya ce bata sauku ba. Ban ce da ku babu wa'annan aqwal din ba, amma abubuwan da muke a nan gurin shine in ka ce kaza ka sake ta, mu a nan Malikiya ta sauku. Ina fata an fahimta. Kuma in ka faɗa matarka wannan ta saku, dan sai ta yi. Zan ƙara maimaita muku, sai ta me? Sai ta yi. Shi ta ita shari'a sai ta ɗauke mata igiyar aure. Ai yanzu kuma sai ka ɗauki igiyar auren ka me ka bata mace da za ta iya cakumarka, ta girgiza ka, ta daki ƙirjinka, ta ce in ka cika namiji kai ba ɗan zina ba ne, ka sake ta. Ba sa yi? To amma in da gasken kai namiji ne, me ya kamata ka yi? A'a, baka zama namiji ne. Kaga ai shi ma saurayi ne, ka gani, saurayi ne yake magana, amma kaga dattijan da sun san ba za a sake ta ba. Shi saurayi ne ai, yana jin ƙarfi a jikinsa da wannan zafin. Amma yanzu kamar mu an mana haka, ba za mu saki ba, ba za mu saki ba. Wani bawan Allah da ta masa haka ya ce ki dalla gafara, ki faɗa mu abin da yake so a duniya ma yanzu a yi. Ta ce sake ne, ce wannan ba zan iya ba, ki faɗa abin da zan iya. To kaga haka ake so ka zama namiji. Shi namijin shi ne ya jure. To amma ka zo ka ce wa in ta kaza ta sauku, malamai da Allah a daina faɗin wannan kalmar da Allah. Akwai kalmomi, akwai abubuwa sosai da zaka taimaka. In kin yi kaza kaza da nake miki na daina, ko ba shi kenan ba? Eh, dan tsiran nan da in ka je ka dawo, hagunyar da ake riƙewa an daina kawowa, tunda an ɓata maka rai, in ka zo gida ka zo empty, kai ma kana nuna kana mai Fushi.
Fushi.
Amma fa in da can kana kawowa, amma da ma can baka kawowa, to ba ta gane kayan fushi ba ko baka yi fushi ba. Amma a zo a ce kana kawowa, in ka zo sai ka daina kawo, ko kuma ka zo ka sayi tsiran ka sa a gabanta kana ci kana haɗa rai. An gane me nake nufi? Mene ne ni fa ba na so abin da yake mun. An gane? Kuma kun san mata, Allah musu rahama, Allah ya ƙara ɗaukaka su, suna da kwaɗayi. Duk kuɗinsu kuma in suka kana cin tsiran nan, su fa sai fa sun sa hannu. To kuma ka hana ta, kaga sai a abin nan sai kaga an ce to ai kai mai gida baka fahimta ba ne, ba shikenan an shirya ba? To shikenan, amma dai wai kin saku, to sai ta yi. An gane? Akwai wani mawaƙi da yake faɗa, yake cewa innan nisa'a, ya ce nabatna kal ashjar, inna nisa kal ashjar nabatna ma'ana, ya ce min hunna murru wa ba'dul murru ma'kul, innan nisa walau suwirna min zahabin fihinna min hafawatil jahl takhir. Yace innan nisa mata yunhaina an khuluqin fa innahu la budda wajibun maf'ul. In dai ka ce mace kakki kaza, sai ta yi. Haka take. A gidanka ta san kaza kake so, sai an yi. Kaza ne baka so, wallahi sai an yi abu. To amma ka zama namiji ya isa. Me kake son faɗa to?
A'a, babu.
Ha, to ya faɗa, ya daina wannan kalma, babu kyau.
Alhamdulillah.
Babu kyau, ba a yi wa mata haka.
Alhamdulillah, akwai sanarwa. Akwai ban Allah da ya ce da Allah mutane suna parking anyhow, suna rufe ma mutane motoci, da Allah ja hankali kuma a dinga haɗa kai, ana ba security haɗin kai saboda tabbatar da tsaro da kuma wajen parking na motoci saboda amfanarwar mu. So da Allah 'yan uwa sai a yi ƙoƙari a kiyaye wannan. Akwai bawan Allah da ya ce ya samu aikin custom, yana so ka yi mishi addu'a na fatan alkhairi insha Allah.
To Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa albarka. Allah Ubangiji kuma ya kame hannunsa akan haramun.
Amin.
Allah ya ɗora hannunsa akan daidai.
Amin.
Wanda suke da buƙatu na alheri Allah ya biya mana. Waɗanda kuma suke cikin bala'i Allah ya yi.
Amin.
Ƙasar mu Allah ya zauna da mu lafiya.
Amin.
Fitintunu da ke damun mu Allah Ubangiji ka yayi mana.
Amin.
Duk wani abin da zai tada mana hankali, Allah ka kawo da shi.
Amin.
Wanda yake tada mana hankali, Allah ka kawo da mana shi.
Amin.
Wanda yake son mu duk inda yake, Allah ka kawo mana shi.
Amin.
Wayannan bala'ikan da muke ciki, Allah ka yaye mana.
Amin.
Tsadar kayayyaki, Allah ka dawo mana da ita ƙasa.
Amin.
Wayanda ba su da abin cin abinci, Allah ka hore musu.
Amin.
Wayanda suke da abincin abinci, Allah ka ba su lafiyar da za su ci.
Amin.
Kuma ka ba su ikon ba na ƙasa da su, ya Allah.
Amin.
Na ƙasa kuma, Allah Ubangiji, ka kame hannayensu ga barin kwaɗayi.
Amin.
Na sama kuma, Allah ka hana su ruwa.
Amin.
Allah Ubangiji ka mana jagoranci. Allah kai ne Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.